Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa 'yan bindiga sun harbe ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara inda suka yi garkuwa da ɗan shi da direban shi. Sannan za ku ji cewa sanatocin jam'iyyar PDP guda uku sun sanar da komawarsu jam'iyyar APC mai mulki. Har wa yau za ku ji cewa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF a taƙaice ta buƙaci gwamnatin tarayya da kar ta yi sako-sako da batun Nnamdi Kanu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa kotu a Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin ɗaurin watanni 15 kan tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙasar Ingila ta goge tarihin shekaru 55 bayan lallasa Jamus a gasar Euro 2020. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Rahotanni sun yi nuni da cewa 'yan bindiga sun harbe ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara Muhammad Ahmed har lahira. Rahotannin sun yi nuni da cewa 'yan bindigan sun kashe Ahmed ne akan hanyar Sheme zuwa Funtuwa, wani gari da ke kan iyakar jihar Zamfara da Katsina. Zamfara da Katsina dai jihohin da ke makwabtaka da juna ne a arewa maso yammacin Najeriya, kuma suna daga cikin wuraren da 'yan bindiga suka addaba da hare-hare. An kashe Ahmed ne jim kaɗan bayan manyan 'yan siyasa na jam'iyyar PDP a jihar sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC tare da gwamna Bello Matawalle. Daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a na majalisar dokokin jihar Zamfara Malam Mustapha Jafaru Kaura shi ma ya tabbatar wa manema labarai kashe ɗan majalisar na Zamfara. Jafaru Kaura ya kuma ce 'yan bindigan sun yi garkuwa da direban ɗan majalisar da ɗansa kamar yadda Newswire ta rawaito. Sanatocin jam'iyyar PDP uku sun aike da wasiƙu zuwa ga shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal inda suke sanar da sauya shekarsu zuwa jam'iyyar APC. Sanata Ahmad Lawal ya karanta wasiƙun a zauren majalisar a ranar Laraba wato 30 ga watan Yuni yayin zaman majalisar. 'Yan majalisun tarayyar sun haɗa da Sanata Sahabi Alhaji Ya'u, wato sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, da Sanata Lawali Hassan Anka, sanata mai wakiltar yankin Zamfara ta Yamma, sai Sanata Peter Nwaoboshi, sanata mai wakiltar Delta ta Arewa. Wannan sauya sheka ta sanatocin dai tana zuwa ne kwana ɗaya bayan da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya bar jam'iyyar PDP da ya lashe zaɓe ƙarƙashinta zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya tare da ɗimbin magoya bayan shi daga jihar ta Zamfara. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Barista Mahadi Aliyu Gusau ya bayyana matsayinsa inda ya ce yana nan daram a jam'iyyarsa ta PDP bayan gwamna Bello Matawalle ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a ranar Talata. Ya ce tun asali a nan yake tunda mahaifin shi ya kawo jam'iyyar ba su taɓa barin PDP ba, nan aka same su kuma nan za su tabbata. Mahadi Aliyu Gusau ya kuma bayyana goyon bayansa ga matakin jam'iyyarsa ta PDP na garzayawa kotu domin kwatar kujerar ta gwamna da kotun koli ta Najeriya ta bata, tare da fatan mulki zai dawo hannun shi. Duk da mataimakin gwamnan na Zamfara ya ce babu wata matsala tsakanin shi da gwamna Bello Matawalle, amma ya ce gwamnan bai nemi shawararsa ba har zuwa lokacin da ya yi wanka zuwa jam'iyyar APC. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ACF a taƙaice ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi taka tsantsan da lamarin shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. A cewar ƙungiyar ta Arewa, shugaban na masu fafutukan kafa ƙasar Biafra yana da abokan hulɗa sosai a ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar ta yi wannan furucin ne yayin da take martani kan sake kama shugaban na IPOB a ranar Talata, wato 29 ga watan Yuni. An rawaito cewa sakataren watsa labarai Na ƙungiyar ta ACF na ƙasa Emmanuel Yawe yana cewa duba da sarƙaƙiyar da ke tattare da lamarin da abubuwan da ke faruwa a ƙasar game da wannan lamarin, suna kira ga gwamnati ta yi taka tsantsan, yana mai cewa abin da ya fi dacewa shine a bi doka sau da ƙafa. Ya ƙara da cewa ya kamata a nuna wa Kanu da masu haɗa kai da shi cewa Najeriya ba ƙasa bace da ta gaza kuma akwai doka. Ya ci gaba da cewa sun san cewa mutumin baya mutunta Najeriya kuma ya sha alwashin ruguza ta. Sannan ya ce abin bakin ciki wasu 'yan Najeriya da ke son ganin ƙasar ta ruguje na goyon bayansa, a inda ya yi zargin cewa yana kuma samun goyon baya daga dillalan makamai na ƙasashen waje da ke ganin yana iya janyo yaƙi ya ɓarke a ƙasar Afirka mafi yawan jama'a da girman tattalin arziki. Wani jigon babbar jam'iyyar hamayya ta PDP Lawal Adamu Usman ya roƙi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya sadaukar da albashinsa wajen ɗaukar nauyin karatun ɗalibai. Wannan kiran ya zo ne dai bayan da gwamnatin jihar Kaduna ta ƙara kuɗin makaranta ga ɗaliban da ke karatu a makarantun gaba da sakandare mallakin jihar. Da yake jawabi a wajen ba da tallafin karatu da gidauniyar Lawal Adamu Usman ta yi ga ɗalibai 100 a jihar Kaduna, jigon na jam'iyyar PDP ya yi kira ga gwamnan Kaduna ya zama shugaba abin koyi, ya sadaukar da kuɗin albashinsa wajen biya wa ɗaliban Kaduna kuɗin makaranta. Ya ce babu abin da zai ragi gwamnan illa ya zama adalin shugaba da za a rinka ba da misali da shi, ya sadaukar da albashinsa na wata-wata ga ɗalibai waɗanda ba su iya biyan kuɗin makarantar tasu ba. Lawal Adamu ya bayyana cewa gidauniyarsa ta ba da tallafin karatu na kimanin miliyan 30 ga ɗalibai a Jami'ar Kaduna ta Kasu, Kwalejin Fasaha ta Nuhu Bamalli da Kwalejin Ilimi da ke Gidan Waya. Sannan ya ce gidauniyar ta samu nasarar samar da tallafin karatu ga kimanin ɗalibai 100 daga cikin ɗalibai 10,000 waɗanda suka nemi tallafin. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa kowane wata sai ta kashe akalla biliyan 30 don biyan kuɗin tallafin wutar lantarki da 'yan Najeriya ke amfani da shi. Ta ƙara da cewa ta rage kuɗin tallafin da naira biliyan 20 saɓanin naira biliyan 50 a baya saboda ci gaban da aka samu wajen amsan kuɗin wuta da Discos ke yi. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a takardar da ta saki kan ci gaban da aka samu a ɓangaren wutar lantarki a Najeriya. Bayani kan halin da sashen lantarki ke ciki a Najeriya yanzu, gwamnatin ta ce an ƙara farashin wutar lantarki da kaso 36 cikin 100 daga watan Satumban shekara ta 2020, kuma an samu ƙarin biyan kuɗi da kaso 60 cikin 100. Sannan ta ce an rage kuɗin tallafin da gwamnati ke biya da naira biliyan 20 a wata, kuma an samu kuɗi naira biliyan 65 a watan Disamban shekara ta 2020 saɓanin naira biliyan 39 da ake samu a baya. Sai kuma labarin ƙetare, babbar kotun Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin ɗaurin wata 15 kan tsohon shugaban ƙasar wato Jacob Zuma. Hakan na faruwa ne bayan da kotun tsarin mulki ta kama shi da laifin raina ta bayan yaƙi gurfana a gaban kwamitin da ke bincikensa kan cin hanci lokacin da yake shugaban ƙasa. Shugabancin Mr. Zuma, wanda ya zo ƙarshe a shekara ta 2018, ya sha fuskantar zarge-zargen cin hanci. An sha zargin 'yan kasuwa da haɗa baki da 'yan siyasa wajen juya akalar harkokin gwamnati. Tsohon shugaban ƙasar ya gurfana a gaban kwamiti sau ɗaya kacal, amma daga nan bai sake zuwa gaban kwamitin ba. Kwamitin binciken, wanda mai shari'a Raymond Zondo yake jagoranta, ya yi kira ga kotun tsarin mulkin ta tsoma baki. Babu cikakken bayani ko yanzu za a kama Mr. Zuma. A wata shari'ar ta daban kuwa, a watan jiya Mr. Zuma ya musanta zargin cin hancin da ya kai dala biliyan 5, wato kusan pound biliyan 3, kan siyan makamai daga shekarun 1990.
To sai kuma labarin wasanni. Nasarar ƙasar Ingila kan ƙasar Jamus ya bai wa tawagar ta Gareth Southgate damar goge tarihin shekaru 55 da aka shafe tana shan kaye a hannun Jamus galibi a makamantan wannan wasa. Raheem Sterling na Manchester City da Harry Kane na ƙungiyar Tottenham su ne suka zura wa Three Lions ƙwallayenta biyu gaban 'yan kallo 40,000 da suka shiga filin wasan na Wembley a birnin London, nasarar da ke matsayin gagarumin abin alfahari ga hatta tsaffin 'yan wasan tawagar ta Ingila. Shekaru 55 aka shafe Ingila na shan kaye a hannun Jamus yayin manyan wasa, musamman a irin wannan mataki na kwab ɗaya, ciki kuwa har da wasanni biyu a gasar cin kofin duniya na baya-bayan nan da kuma gasar Olympics da sauran manyan wasanni. Tuni dai masu sharri kan wasanni suka fara tsokaci kan ruwan idon da a baya ake ganin Gareth Southgate ya riƙa yi gabanin tantance 'yan wasan da za su wakilci ƙasar a gasar ta Euro, yayin da suka jinjina wa Jordan Pickford, wanda har zuwa yanzu ba a zura masa ko da ƙwallo guda a gasar ba. Ko a wasan dai Timo Werner da Kai Havertz sun riƙa kai farmaki, amma mai tsaron ragar na Ingila wato Pickford ya hana su kai labari, inda aka tashi wasa Ingila na da ci 2 a inda Jamus babu ko ɗaya. Ingilar dai za ta haɗu ne dai da ƙasar Ukraine ko kuma Sweden don buga zangon wasan gab da na kusa da na ƙarshe na gasar a ranar Juma'a mai zuwa. To da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu ta kafofin sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Instagram, Twitter da YouTube duka at Unity TV. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, wato murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.